21. Ni kam Mama bai ma sanar da ni ba, rabona da shi tun a asibiti, da ya ce yana so na na ce ba na son shi. Ta faɗa a guje ta bar wajen. Faɗawa saman gado ta yi tana magana a bayyane. Dama kana sane da ni ka bar ni cikin ƙunci? Tabbas a yau na tabbata Aliyu ka cika masoyi na haƙiƙa. Duk masoyin gaskiya burinsa ya fito ya auri mace, ba wai maganar ta tsaya iya zance da waya ba. A da na ɗauka yaudara ta za ka yi irin na sauran 'ya'yan masu hali a wajen 'ya'yan talakawa, amma yau ka sauyan tunanina. Nan da sati 2. Oh, ta faɗa tana jan filo saman ƙirjinta. A haka ta yi bacci da tunaninsa. Su kuwa su Mama hirar Aliyu suka ɗora na karamci da mutuncinsa. Sosai suka yi wa Faltum farin cikin samun abokin zama na gari. Nan fa Khalifa da Asiya aka hau lissafin abin da za su ɗinka na biki. Washegari tun wuri Faltum ta miƙe ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi girki, ta gyara falonsu, ta yi wa Asiya wanki. Kowa ya zo gidan tana haba-haba da shi ranta fari fes. Kowa mamakin sauyawarta yake, yau ta tashi ba wannan ƙuncin ba kwanciyar nan. Mama sai tsiya take mata, ita ko ta ƙi tanka musu. Da rana Umma Rahama ta zo suka wuce kasuwa da Mama. Kafin su dawo gida ya cika da 'yan uwa ana ta zuba murna. Su Salma sai tsokanar ta suke. Ta shige ɗaki ta ɓuya. So take ya zo ta gan shi, ta yi missing ɗinsa sosai. Siyayya su Mama suka yo kamar hauka. A ɗakin Mama Rahama aka ajiye kayan, waɗanda yawanci na kicin ne. Kuma tun a daren Mama Rahama ta fara ɗirka mata uban maganin sanyi wanda aka haɗa wa Fanna. Gombe. Cikin farin ciki su Abbu suka sauka a filin jirgi. Lokacin dare ya yi sosai, don haka Baffa Aminu ƙaninsu shi ya zo ya ɗauke su. Abbi suka fara ajiyewa sannan suka wuce. Har lokacin Momsi tana zaman jiran Abbi. Ko da ya ganta bai mata bayani ba, illa ya samu kulawa sosai a wajenta. Da safe suka haɗu da Ali sanda zai tafi ofis. Yauwa Abbi, barka da dawowa. Sannan ya fita. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Bayan sati ɗaya da dawowar Abbi ya kira Fahad tare da ba shi lambar Baba Hassan. Sannan ya ce za su je Borno ranar Juma'a, ya raka Aliyu. Duk wasu ɗinkuna Fahad ya yi musu tare da Aliyu. Lokacin bikin sauran kwana 6. Iya rama Aliyu ya yi ta sai fari da ido. Ya gama yanke ƙauna da samun auren Faltum, sabida ya je gidan gonar ya tarar da Abbi ya ma rushe shi baki ɗaya, an zuba almajirai ana karatu a cikinsa. Cikin rashin kuzari ya dawo gida, tare da jin kunyar Abbi mai tsanani. A yau ya fahimci Abbi ya san mai yake yi kenan. Zuba mai idanu ya yi. Yana kwance a falo Fahad ya shigo. Daga kwancen suka gaisa. Bro, ka fa shirya gobe Juma'a za mu tafi Borno, kuma mota za mu bi. Ɗagowa ya yi yana kallon shi. Haba Fahad, ba na jin daɗi ni kam ba zan iya tafiya mai nisa ba. Kai uban me ma zai kai ka Borno? Murmushi Fahad ya yi. Ka san iyayen matar da zan aura 'yan can ne, wai shirin biki zan je a yi za mu kai kayan lalle. Lumshe idanuwan shi ya yi kana ya buɗe. Kai ma ka san bikinsu da masifar tsada da takura, amma ka kai kanka. Zan raka ka ba don halinka ba. Dariya Fahad ya yi. Ka san matan Borno akwai sirrika na musamman a jikinsu, shi ya sa suke tsada. Ka san abu mai kyau na sai da kansa, ko ba talla. Duk da suna da baƙaƙen fata cikinsu amma fa duk wanda ya aure su yana more sadakinsa. Gabansa ne ya faɗi jin an ambaci Borno tare da baƙar fata. Faltum ce ta kuma tsaya mishi a ranshi. Ina ma zan gan ki my sugar baby. Ya faɗa a cikin ƙasan leɓɓansa, yana mai lumshe idanuwansa. Iska yake fesarwa a cikin bakinsa mai tsananin sanyi. Ganin ya faɗa wata duniyar ta daban ne ya sa Fahad ya miƙe, tare da yi mashi sallama ya fita. Yana mai sake jaddada masa a kan lallai fa ya shirya da wuri, kar ya ɓata lokaci, domin a mota za su tafi. Ba tare da ya buɗe idanuwan nashi ba ya jinjina wa Fahad kai, kana ya mayar da kansa saman kujera ya ci gaba da tunaninsa. Kimanin mintuna kusan 20 yana kwance, kiran sallar magariba ne ya sa ya miƙe jikinsa a matuƙar kasalance. Ya shiga ɗaki ya ɗauro alwala ya fita masallaci. A nan ya zauna har aka yi isha'i, sannan suka jero tare da su Abbi zuwa cikin gida.
A babban falo suka zauna cikin natsuwa kukunsu ya fito musu da kayan tea, wanda daman ana dafa shi ne duk dare ko magariba, ya zuzzuba ma su Abbi da Fahad, suka ɗauka suna sha. Shi ko Ali hankalinsa ma ba ya kansu, har tea ɗin ya yi sanyi ba shi da niyyar ɗauka ya kai bakinsa. Duk abin da yake Abbi na hankalce da shi. Sai da ya kammala shan nasa sannan ya yi gyaran murya. "Babana wai mai yake hana ka cin abinci ne kwana biyu? Ina lura da kai ko mominka ta ba ka abinci ba ka ci. Mai ya sa? Ko kai ma ka yarda da maganar 'yan duban Inna ne?" Abbi ya ƙare cikin tuhuma. "Ko ɗaya, hasali ma na manta da wannan maganar. Kawai Abbi matar ce ta fitar min a kaina, tunda ta yi min wancan furucin na saka ta a jerin maƙiyana." Dariya Abbi ya saki, haka nan shi ma Fahad dariyar yake. Wato duk inda aka ce maka mutum ɗan fari ne to fa ba a raba shi da wauta. To na ari bakinta na ci mata albasa, ka yi haƙuri ɓarin zance ta yi. Abbi ya faɗa yana ƙunshe dariyar ɗan nashi, wai ya sa ta a jerin maƙiyansa. Cikin takunta na ƙasaita ta shigo falon, kamar kullum, ta wanke jikinta da turaruka masu ƙamshi. Fahad kaɗai ne ya gaishe ta, shi ko gogon tashi ya yi tsam daga wajen ya yi hanyar saman shi. Abin duniya ya taru ya yi ma Momsi yawa, sai kawai ta bi shi da kallo, tare da saka hannu ta tallabi fuskarta. Ganin haka ya sa Abbi ya soma jan ta da hira, domin ya ɗauke mata hankali daga tunanin da ta faɗa, wanda ya san yana da nasaba da yadda ɗan nashi yake share ta ne a kwanakin nan. Sarai ya san halin yaron nashi, akwai riƙo da saka abu a rai, shi ya sa yake ɓoye mai wasu abubuwan, domin shi sai ya manta Ali ko bai manta ba. Sai dai idan ya yi fushin ya gama kuma sai ka ga kamar ba shi ba. Bathroom ya shiga ya yi uzurin gaban shi, sannan ya fito ya nufi jerin kayan shi. Wata ƙaramar jaka ya ɗauka ya saka kaya kala biyu, domin ba ya ƙaunar sake maimaita kaya. Sannan ya tuɓe ya yi saura daga shi sai guntun wando da singileti, ya yi kwanciyar shi, bayan ya tofa jikinsa da addu'a, ya ja bargo a jikinsa. Nan da nan bacci ya yi awon gaba da shi cikin mintuna. Asubar fari ya miƙe bakin shi ɗauke da addu'ar tashi daga barci, ya dira santala-santalan ƙafafuwan shi a ƙasa, tare da miƙewa yana miƙa da hamma, har ya isa toilet. Ya yi uzurin gaban shi ya ɗauro alwala ya fito. Black jallabiya ya saka mai dogon hannu, ya nufi masallaci. Ko da suka idar da sallah bai tsaya ba ya yo gida. Azkar kaɗai ya karanta tare da komawa cikin bathroom. Ya yi wanka tare da fitowa ya shirya kansa cikin farin yadin kufta mai tsadar gaske. Bai saka hula ba sai dai ya zura baƙaƙen takalma masu yatsu a ƙafar shi tare da baƙin agogon fata. Shar ya fito yana ta baza uban ƙamshin mayun turarukan shi da ya yi amfani da su. Jakar ya ɗauka da wayar shi ya fita daga ɗakin. Kai tsaye falon Abbi ya nufa. Suka gaisa. Abbi na tambayarsa har ya fito da wuri haka? Abbi ka san halin azabar nacin yaron can, idan na kwanta ba yanzu zan tashi ba shi ya sa na fito kawai. Murmushi Abbi ya yi. Idan Fahad da Aliyu na abu wata rana kamar yara. Ba tare da ya nuna wa Aliyu ya san mai ke faruwa ba, ya yi musu addu'a tare da fatan alkhairi. Turo masa wata 'yar ƙaramar jarka ya yi gabansa. Maza ka yi bismillah ka shanye. Duk saukar Alƙur'ani ce cikakka da na sanya aka rubuta maka. Ragowar suna ɗakina. Idan ka dawo zan ba ka. Amsa ya yi babu musu ya yi bismillah ya kafa bakinsa. Sai da ya shanye tas, sannan ya miƙa wa Abbi jarkar, yana mai godiya. Cikin haka Fahad ɗin ya shigo shi ma. Gaisawa suka yi da Abbi sannan ya dubi Aliyu. Lallai bro har ka shirya kenan. To daman ni ma fitowar da na yi kenan, don na gaishe da Abbi na kuma duba ko ka tashi, tunda ka kintsa sai mu wuce kawai. Ya faɗa tare da miƙewa. A tare suka fita har harabar gidan. Wata baƙar mota Fahad ya buɗe ya shiga, shi ma Alin ya buɗe ɗayan ɓarin ya shiga, yana mai karanta addu'a cikin bakinsa. Sai da suka fita a gate ɗin sannan Abbi ya koma yana musu fatan alkhairi, tare da kuma jaddada wa Fahad lallai-lallai su sauka a gidan abokinsu Alhaji Sadiq ɗan Borno, bai lamunta su sauka a hotel ba. Tafiya suke Fahad na ba shi labarai, shi kam ba ya mm bare u'um.
Har dai Fahad ya gaji ya yi shiru. Tafiya suka yi ita me tun yana gani sosai har ya daina, sai ya lumshe idanuwansa. A tarihin rayuwarsa bai taɓa irin wannan tafiyar ba. Duk inda za shi yana hawa jirgi ne, 'yan wasu awanni ya je inda za shi. Amma wannan yana ta gani ana wuce ƙauyuka garuruwa. Wajen sallar azahar suka tsaya a wani gidan cin abinci. Babu yadda Fahad bai yi da shi ba akan ya sha ko ruwan ɗumi ne amma ya ƙi. Sallah dai ya yi ya koma mota. Ko da Fahad ya ƙare cin abincin ya shiga motar, masifa Aliyu ya hau yi mashi. Ni wannan wane irin gari ne? Wallahi na gaji. Da na sani ban biyo ka ba. Wannan yarinya sai ka ce 'yar gwal. Dariya Fahad ke ɓoyewa a ranshi yana ai baka ga komai ba. Amma a zahiri bai ce mai komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Ba su suka isa ba sai wajen ƙarfe 4n yamma. Wai fa hakan ma ya yi gudu ne sosai. Waya Fahad ya fito da ita ya kira Alhaji Sadiq, wanda ya zo da kansa ya musu iso har cikin gidansa. A ɓangaren saukar baƙi ya sauke su, wanda ya kasance babban falo da bedroom ƙato. Aje kayansu suka yi a bedroom ɗin. Shi kam Ali wanka ya faɗa, sabida garin da zafi. Sannan ya fito da alwala ya yi la'asar. Shi ma Fahad wankan ya yi ya yi sallah. Wayar Fahad na ta uban ringing ana ta kiran shi. Ganin yana wanka ya sa Ali ya ƙarasa wajen wayar. Namba ce ba suna. Cikin natsuwa ya ɗaga tare da yin sallama. Ya ce yana wanka ne. Daga ɓarin wayar muryar babban mutum ne ya ce, "Masha Allah, da fatan kun sauka lafiya." Jinjina kansa ya yi bai yi magana ba. To fa muna nan muna ta jiran ku, Baba Hassan ya faɗa. Saboda tun da Abba ya kira su a waya ya tura mai layin Fahad, ya ce za su zo domin shirye-shiryen aure, ya sa Baba Hassan ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ƙaton sitting room ɗin gidansa ya sa aka gyara, aka yi mai turaren wuta. Gefe guda kuma an yanka kaji da zabi an yi musu girke-girke. Ita kanta Faltum, tun da Baba Hassan ya shaida mata zuwan gogon nata, ta kasa samun natsuwa. Tun wuri ta yi wanka ta sheƙa kwalliya kamar babu gobe. Kiran layin Fahad Baba Hassan ke yi ta ƙi shiga, sai yanzu ya samu layin ya shiga. Jin har yanzu wayar tana connecting ya sa ya ce, "I lafiya ƙalau." To masha Allah sai kun iso, Baba Hassan ya faɗa tare da katse wayar. Fita falo ya yi. Abin mamaki an jera musu manyan kulolin kayan abinci da abin sha, kamar wasu sarakai. Yana ƙoƙarin zama Alhaji Sadiq ya ƙara shigowa. Cikin farin cikin ganin ɗan abokin nashi ya ce, "Ku ci abinci my son ku huta sai a kai ku can ɗin." Murmushi Aliyu ya yi yana yaba karamcin mutumin, tare da cewa, "To Abba mun gode." Cikin haka wata farar budurwa ta shigo, hannunta ɗauke da wani ƙaton kwano da aka yanka kayan fruit cikinsa. Ganin Ali a zaune ya sa kwanon kusan faɗuwa. Gyara lafayar jikinta ta yi tare da cewa, "Ina yini, ga fruit in ji Ammi." Murmushi Alhaji Sadiq ya yi yana kallon ta. "To Hibba, aje daga can mana, haka ake gaisawar ba risinawa?" Kunya ce ta kama ta, a guje ta bar wajen. Shi ma Aliyu dariya ya yi kaɗan ganin yacce take acting kamar ƙaramar yarinya. Fitowar Fahad ya sa suka ƙara gaisawa sosai da Alhajin, sannan ya ba su waje suka soma cin abincin, wanda rabinsa naman kaza ne. Sai da suka yi ƙat sannan suka sha ruwa da lemun. Wajen ƙarfe 6n yamma suka miƙe, domin tafiya gidan su Faltum. Alhaji Sadiq ne ya haɗa su da yaronsa ƙarami, wanda ya san gidan domin ya yi musu rakiya. Mota suka shiga suka ɗauki hanya. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin yaron ya fara gwada wa Fahad hanyar gidan kakan Faltum, Alhaji Hashim Mai Unguwa. Cikin tsanaki suka ƙarasa har bakin ƙofar gidan. Kafin yaron ya fita daga motar shi ma Fahad ya fita, suka ƙarasa bakin gidan. Shi ko gogon naku yana hakimce a cikin mota, yana danna waya. Sa'i da lokaci yana jin gabansa na faɗuwa kaɗan. Mayar da wayar ya yi tare da jingina da saman sitar motar, ya lumshe ido, yana ambatar sunan Allah. Har su Fahad suka dawo motar bai tanka su ba. Haka Fahad ya ja yana bin hanyar kwatancen da aka yi musu na can gidan Baba Hassan ɗin. Tafiya kaɗan suka yi kana suka dakata a bakin ƙofar gidan. Kashe motar Fahad ya yi kana ya ɓalla murfin motar ya fita.
Yana laluben wayar Baba Hassan domin ya sanar mai sun ƙaraso. A wannan lokaci shi ko Aliyu ji ya yi ƙarfin bugun zuciyarshi ya ƙaru, ji ya yi zuciyarshi na dokawa tamkar za ta faso ta faɗo ƙasa. Dafewa ya yi tare da saurin ɓalla murfin motar, shi ma ya fito waje, yana shaƙar iskar yammaci mai ratsa ɓargo da zuciyar ɗan'adam. Jingina ya yi da jikin motar ya naɗe hannayenshi a saman ƙirjinshi, yana wani tsotsar lips ɗinshi, tamkar zai cire su. Numfashi yake fesarwa da sauri-da sauri. Cikin natsuwa Fahad ya gaisar da Baba Hassan, sannan ya ce mai suna ƙofar gida. Cikin mutuntaka Baba Hassan ya ce mai su ba shi mintuna 10 yana nan zuwa. Sabida ya ɗan fita shago ne a kasuwa domin sallamar wasu baƙi. Dawowa Fahad ya yi kusa da Aliyu ya tsaya tare da leƙa yaron Alhaji Sadiq, yana ce mai, shi ma ya fito waje mana. Yaron cewa Fahad ya yi ya fi jin daɗin cikin motar, ga AC ga ƙamshi. Dariya Fahad ya yi wanda shi ma Aliyu sai da ya ɗan dara kaɗan. A daidai shi ma wannan lokacin ne kuma su Faltum suka shawo kwana ita da Salma. Mama ce ta ce mata ta zo ta aike ta gidan yayarta a kan zancen kayan da za ta saka na biki. Da yake yayar Maman a nan kusa da su take, ya sa Mama ta aika ta can ɗin, wanda Faltum tana tura baki tana komi ta je, ta ja Salma suka tafi, sabida ita a tsarinta ba za ta fita ko nan da can ba, sai likitanta ya zo ya ga wannan kwalliyar tata, da yake riga da siket ta saka na wani pink ɗin leshi mai tocin baƙi a jikinsa. Ɗinkin sabo ne, shi ma yayar Mama ce ta yi mata shi, da yake sana'arsu ce ɗinki ita da yaranta. To ɗinkin ya ɗan kama Faltum, musamman ta saman ƙirjinta, wanda har sai da Mama ta yi mata magana a kansa. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.